Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
اعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من جهنم مهاد لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 14 ga watan 3, shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar. Na'am, ana rama idan muka kwana.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina shanabu daguta, waɗanda suka nisanci dagut, an yi abuduha, ai suka ƙi su bauta wa dagut.
Na'am.
Suka nisance shi, ba su bauta mashi ba. Menene dagut? Abinda ake cewa dagut shine kullu ma ubida min dunillah wa radiya bil ibada, dukkan abin da aka bauta masa koma bayan Allah kuma shi ya amince da bautar, to wannan ya zama mai, ya zama dagut. Kenan dukkan annabawa sun zo su yaƙi dagut ne, domin dukkan su sun zo ne a ƙauracewa dukkan wani abin bauta koma bayan Allah, a bauta wa Allah shi kadai.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa a cikin kowace al'umma mun aika da manzo, in ji Allah madaukakin sarki. Wani message ne manzon ya je wa al'ummar da shi? Saƙon guda ɗaya ne: ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu dagut, ku nisanci dagut.
Kenan wannan shine message da dukkan annabawan Allah madaukin sarki suka ji al'umma su da shi. Sai dai bayan annabawan sun gama wa'azin kaf gaba ɗaya, fa minhum man hadallah, daga cikin al'ummar akwai waɗanda Allah bisa tausayinsa da rahamarsa ya shirye da su, suka yadda suka karɓi saƙon, suka bauta wa Allah shi kaɗai, suka ƙaurace wa ɗagut. Wa minhum, sannan daga cikin su akwai man haqqat alaihi dalala, wanda bata ta riga ta tabbata akan shi, shi wannan bai samu rahamar Ubangiji ta shirya ba, ƙarshe ya zama ya lalace, ya ɓace, ya bi ɗagut ya bauta mashi. Kenan duk abin da aka bauta wa ba Allah ba, to wannan abin ya zama ɗagut. Sai Allah ya ce wallazi tana yiwa ya zama dutse, tana yiwa ya zama wani ƙashi, tana yiwa ya zama wani aljani, tana yiwa ya zama wani Shehu, tana yiwa ya zama wani wali mara rijista, tana yiwa zai iya zama komi. Duk wanda ake bauta mashi. Kusan ƙasar nan saboda lalacewa an kai lokacin da shehi zai zauna a rinka zuwa ana sa goshi a ƙasa ana masa sujada. Mun gani da idanunmu yadda ake wa Allah sujada a masallacin da ɗakin Ka'aba, haka shehi zai zauna a zuwa ana sa goshi a ƙasa ana masa sujada. Idan ya magana ya ce sujada ta girmamawa ce, wai ba da alwala aka yi ba. Wa ya ce maka sai ka alwala za ka zama kafiri? Ko ka alwala ko baka alwala ba kana iya zama arna. Wani kuma ba da niyyar bauta aka yi ba, da niyyar girmamawa aka yi. Wa ya gaya maka bautar da kake wa Allah ita ma babu girmamawa a ciki? Wannan sakarci ne da wasu suka mai da al'umma ta koma bayansu. Na san shehun da ya zai alwala tire ake sawa a tare ruwan, yana ana zuwa ruwa a buta, ana alwalan ba yi masa ake ya haka da hannunsa wani saƙaƙa sai ka ce mara lafiya, a wanke, ana tare ruwan a tire, a wanke, a goge masa hancinsa da majinansa duka a cikin tire, a wanke masa kafafunsa da fasonsa duka. Bayan an gama wannan ruwan, wato sai kana da matsayi sosai za a zuba maka a kofi ka sha. Wannan da idanunmu muka gani, da idanunmu, ba wai labari ba. Sai ka kai a baka ka sha. Wai neman menene? Neman tabarruki. Kawai wani ji kafasansa, Allah ya sa ka kamu da tafa ɗin ka sha. Wannan addinin bai kama da addinin musulunci ba. Wallahi akwai wanda yake gaya mu shekaru can da dama da suka wuce, wani Shehu da sunan waliyi da ya zo Zaria ya yi sallah a wani masallaci, har masallacin sai da ya gwada mu. Ya ce mala abin da zai baka mamaki, tsohuwar tsoffin tabarmi na kaba ne a masallaci, tsohuwar tabarma ta kaba. Amma da shehun nan ya sallah a masallacin, tabarmar cinye ta kai saboda neman tabarruki. Haka ake yaga tabarma ana ci. Tabarma ta kaba da ta shekara ko akuya ba ta ci, balle tabarma da ta yi shekara 3. Haka aka rinka yaga ana ci da sunan neman tabarruki. Kai wata shari'a sai an je lahira. Yanzu da suka ci tabarmar nan nawa ne a cikin su wataƙila sun kamu da ciwo. To ko mutum ne, ko aljani, ko dutse, ko gunki, ko wata ƙatuwar laya, ko ma menene, duk abin da aka bauta masa kuma bayan Allah, wani abu ya zama mai, ya zama ɗagut. To waɗanda suka nisanci ɗagut, suka ƙi su bauta wa ɗagut, wa anabu ila Allah, sannan suka koma zuwa ga Allah, suka bauta wa Allah shi kadai. Malamai suka ce nan kalmar shahada ne. Da aka ce wallazina sanabu ɗaguta, an samu la ilaha. Da aka ce wa anabu ila Allah, an samu illallah. Allah ce to irin wayannan mutane da humul bushra, akwai bishara a gare su tun daga nan duniya cewa in sun je lahira Allah zai ba su aljanna tun daga nan duniya. Malamai sun ce wannan aya ta sauka ne Wato a lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu an bayan ya karɓi kalmar shahada, abokansa ya je bi su ya fara musu wa'azi. Ya samu Abdurrahman bin Auf, babban ɗan kasuwa ne, ya masa wa'azi. Ya ce abokin mu nan Muhammadu Allah ya masa wahayi. Abdurrahman bin Auf ya ce bai yi mamaki ba, don a tarihin rayuwar mu taɓa ganin mutumin kirki irin wannan ba. In Allah ya mai da shi annabi ba abin mamaki ba ne, na yadda. Ya wuce ya samu Sayyidina Usman, ya ce kaji kaji abokin mu na an masa wahayi, ya gaya min kuma na amince na yi imani da shi. Shi ma ɗan kasuwa ne mai arziki, ga kunya, ga shi mutumin kirki. Yana ga sai na Usman ya ce ai wannan abin ya kama hankali, irin ɗabi'un Muhammadu ba a banza ba, ba mu taɓa ganin mai kirkinsa ba, ba mu taɓa ganin mai mutuncinsa ba, ba mu taɓa ganin mai gaskiyarsa ba, ba mu taɓa ganin mai cika alƙawarinsa ba. Komai nashi daban ne, ba abin mamaki ba ne Allah in ya zaɓe shi ya ba shi annabtaka. Ni ma na yi imani da shi. Yau ce ya samu Ɗalha ibn Ubaidillah ya masa wa'azi, shi ma yi imani. Yau ce ya samu Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya masa wa'azi. Shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya karɓi wannan wa'azi ya musulunta. Kamin a kar sai ga manya-manyan sahabbai guda shida duka sun karɓi kalmar shahada a sanadiyar da'awa ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yadda gaba ɗayan su suka yadda su ƙaurace wa gunki su dawo su bauta wa Allah, abin ya burge Ubangiji. Shi ne Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce wallazina sarabu daguta an yabuduha, waɗannan da suka nisanci dagut suka ƙi su bauta wa dagut, wa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce lahumul bushra, a gare su akwai bushra, akwai albishir, akwai labari mai daɗi, shine Allah zai ba su aljanna ran tashin alkiyama. Sai Allah ya ce fa Bashir ibad, kai wa bayi na albishir ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu bayi ne za a yi albishir? Allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suka saurari magana, fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyau a cikin magana. Allah ya ce ulaika allazina hadallah hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su. Wa ulaika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne ma'abuta hankali. Ya tabbata waɗannan sahabbai shiryayyu ne, ya tabbata waɗannan sahabbai masu hankali ne. Wasu malamai suka ce ayar ta sauka ne akan su Abu Zarri, su ma a lokacin da suka karɓi kalmar shahada suka musulunta, bayan musulunta wannan rukuni da na ambata a baya. Me ake nufi da alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana? Malamai sun yi maganganu da dama a nan. Magana ta farko, su ne waɗanda za su saurari Alƙur'ani mai girma. Idan suka saurari Alƙur'ani mai girma sai su yi aiki da ayoyi muhkamat. Idan Ƙur'ani mai girma ayoyinsa kala biyu ne, akwai muhkamat, akwai mutashabihat. Ali Imran alama.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
والراسخون في العلم.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ce huwa allazi anzala alayka alkitaba, Allah shi ne wanda ya sauka maka da littafi. Shi wannan littafi ayoyinsa kala biyu ne, minhu ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamai. Wace aya ce ake cewa muhkama? Ita ce ayar da an karanta ta, fassara ta a fili take guda ɗaya, Ba ta da wata fassara bakin harshen da babu. Wanda ta ce ake cewa aya mai muhkama. Sai Allah ya ce su ayoyi muhkamai wanda ma'anarsu a fili take kai tsaye, ba su bukatan kai wani zagaye-zagaye kamin ka fassara su. Irin waɗannan ayoyi hunna Ummul kitab, su ne foundation na littafin. Me ake nufi da su hunna Ummul kitab? Wasu malamai suka ce wato hunna aksar fil kitab.
Na'am.
Su ayoyi muhkamai su suka fi yawa a cikin Alqur'ani fiye da ayoyi mutashabihai. Wasu malamai suka ce a hunna Ummul kitab, su ayoyi muhkamai su ne foundation na littafin, a kansu ake ɗora aya mutashabiha.
Na'am.
Kenan idan aka ɗauko aya mutashabiha, kai ka mata fassara daban, na mata fassara daban, sai a ce to mu nemo aya muhkama a ga da fassarar ka da fassara ta wace ce za ta iya hawa kai. Duk fassarar ta iya hawa kai kan aya muhkama, to wannan wato fassara ita ce fassara daidai, saboda ita aya muhkama ita ce me? Ita ce foundation. Shine hunna Ummul kitabi. Sai Allah ya ce wa ukaru mutashabihat, akwai kuma wasu ayoyi waɗanda mutashabihai ne. Na'am, suna iya ɗaukar fassara guda biyu. Kenan sai an mai da fassara su zuwa ga aya mai zuwa ga aya wato muhkama. Wannan ne yasa duk sanda kake magana da Ahlus sunna, in zai kawo maka hujja a Qur'ani mai girma, aya muhkama zai karanta maka. Amma irin dan bid'a yake, zai kawo maka hujja, aya mutashabiha zai kawo. Duk da dan bid'a yake. Sai sa Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a zuciyarsu akwai karkata ta bid'a, ɗan bid'a kenan. Allah ka raba mu da sharrin bid'a.
Amin.
Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, kullum ayoyin da mutashabihai da ke cikin Qur'ani sunan suke makalewa. Ga aya ƙarara ta warware matsala, amma sai je nemo ka wani abu ya ce shi nan zai makale. Sai sa kullum in mun zo magana da su ake samun rigima. Idan ka zo magana ɗariƙa ce akwai ta a Qur'ani amma ba izala. In ka ce hujja fa ce a ga ayar Alqur'ani mai girma cewa Allah yustaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wai wa Allah yustaqamu, da duk za su taru su tsayu ala ɗariƙa sai akan ɗariƙa, la asqainahum ma'an gadaqa, da mun shayar da su ruwa mai yawa. Yace to ga ɗariƙa ta tabbata a Qur'ani, wa Allah yustaqamu ala ɗariƙati. To ina Allah ya ce wa Allah yustaqamu ala izalati? A babu inda Allah ya ce wa Allah yustaqamu ala izalati. To amma tambaya aƙalla guda biyu na aka ce wa Allah yustaqamu ala ɗariƙati, wanda suka tsayu akan me? Ɗariƙa ko ɗariƙa guda ɗaya ko ala ɗariƙati. To ɗariƙu yanzu guda ɗaya ne ko suna da yawa? Ba cewa kai wa Allah yustaqamu ala ɗariƙi ba, plural, wanda suka tsayu akan ɗariƙu, suka tsayu akan me? Ɗariƙa guda ɗaya. To wacce ce? Sai ku je ku yi mitin, ku yi ittifaqin wacce ce, sai ku kawo mana result. Domin yanzu ɗurƙu ɗurƙu muke da su, ba Ba ɗariƙa muke da su.
Ba طريقة. Alif wal lam.
Muna da ɗurƙu ne, ɗariƙuwa ke da su.
Ahad.
Wata ma ka ji sunanta kada sai inda aka samo ta, saboda tsabar sunayen sun yawa. Tambayar farko kenan, wacce ce a ciki? Ba ansa. Tambaya ta biyu kenan, da muka ga ɗariƙa a Ƙur'ani tana nufin ɗariƙa wannan da sufa yake bi ne. To Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
To mu je gaba.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
To mu je.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
So sai ya ce Allah madauki sarki ya ce innal ladina kafaru, lalle wadanda suka kafurta, wa zalamu, suka yi zalunci.
Na'am.
Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, suka yi zalunci da suka yi shirka.
Allah ba zai gafarta musu ba. Wala li yahdiyahum dariqa, sannan ba zai shirye da su dariqa ba, illa dariqa jahannama. Sai dai dariƙar ne jahannama. Sai a wannan ba tamu bace, wannan ba tamu bace, wannan ba tamu bace. A ta ita ba Qur'ani mai ganda. To shine matsalar kafa hujja da aya wata shabiha. Allah cewa ya da za su tsayu akan hanya da za mu shayar da su da yawa, sai ka ɗauko kalmar sai ka ce ko ake nufi, alhali ba ita ake nufi ba. Irin wayannan kalmomin za ka ga inda ake jingina su, amma Ahlus sunna su cewa suka su menene? Ahlus sunna ne. To muka ce mu ma bari mu maka irin wannan fasarar, sai ya ce farko dai mu ne da Allah, domin Allah ya ce sunnatan lahi.
سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Mu ce muke tare da annabawa, sunnata man arsalna qablaka min rusulina.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Har yanzu muna tare da Allah. Walan tajida li sunnati llahi.
ولا تجد لسنتنا تحويلا.
To bayan wannan, walan tajida li sunnati llahi tahwila.
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Wani da aka ɗauko sunna sai a ji a Qur'ani sai a jingina ta zuwa ga wa? Zuwa ga Allah, ko a jingina ta zuwa ga wa? Zuwa ga annabawa. Kaga da wannan fasarar ta kace za mu yi. Ya ma muna da inda za mu makale. To amma abin da ke faruwa shine ita aya mutashabiha ba a kafa hujja da ita, sai an mai da ita kan aya mai, sai an mai da ita kan aya muhkama.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Me wannan yake nufi shine ayoyin Alqur'ani mai girma kashi biyu ne. Akwai ayoyi muhkamai, akwai ayoyi mutashabihai. Ɗan bid'a suke makalewa a ayoyi mutashabihai, amma Ahlus sunna suna kafa hujja ne da ayoyi muhkamai duk sanda za su ba da hujja a cikin addini.
Na'am.
Sannan ayoyi muhkamai ne su ne suka fi yawa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To waɗanda suka saurari Alƙur'ani mai girma sai su yi aiki da ayoyi muhkamai, to su ne allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu shine a Makka akwai Yahudawa, su ma suna da attaura suna karanta. A Madina akwai Yahudawa, su ma suna da attaura suna karantawa. Suna da attaura suna karantawa a Madina. Mutanen Makka sukan je Madina sukan saurari karatun attaura a wajen wa? A wajen Yahudawa. Sun saurari karatun attaura, sannan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya karanta Alqur'ani, sun saurari karatu mai Alqur'ani mai girma, sai suka gane Alqur'anin nan shine littafi na ƙarshe, annabin nan shine annabi na gaskiya, sai suka imani da shi. Kenan sun saurari attaura, sun saurari Qur'ani, sai suka bi me? Sai suka bi Alqur'ani mai girma. Ita attaura suka yi imani da ta littafin Allah ne, amma ba za su bi ta ba. Wanne za su bi? Alqur'ani mai girma za su bi. Shine allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ita ma attaura tana da kyau, amma Alqur'ani mai girma shine ahsan.
Na'am. Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
Fasara ta uku ita ce fasara Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, shine duk mutumin da zai saurari magana, idan ya ji magana a ciki akwai abin ƙwarai da zai yi amfani, a cikin maganar kuma akwai abin da bai da amfani, to sai ya ɗauki abin ƙwarai mai amfani ɗin, duk inda ya je shi zai yada. Abin da zai kawo illa ko ya kawo rabuwar kan jama'a ko ya kawo ɓata sunan wani ko ya kawo cin mutuncin wani ko cin zarafin wani, wannan kuma sai ya shiru da bakin shi, ba zai faɗa ba.
Na'am.
Duk mutumin da yake yin wannan to yana cikin alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu.
Na'am.
Kenan duk sanda aka yi maganganu ka zo ka saurara, ba kowanne za ka ɗauka ka yaɗa ba, sai ka ɗauna alherin kai ne ka yaɗa, na sharrin fa sai kai shiru gum bakin ka karin kafarka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗa alheri ko kuma ya shiru. Amma tsakaninku da Allah yanzu da labarin ƙwarai da labarin banza Wani aka fi yaɗawa? Yanzu da za ka yi rubutu a Facebook ko a shafin yanar gizo, rubutu mai ma'ana da zai kawo zaman lafiya ya kawo ci gaba, waɗanda za su karanta ma sai ka yi sa aka samu. A waɗanda za su karanta, waɗanda za su shiyare, sai ka yi sa aka samu. Amma samu wani babban mutum mai mutunci ka ci zarafinsa, ha? Samu wani babba ka zaga, zagi shugaban ƙasar ku, zagi gwamnan ku, zagi limamin ku, samu wani babban malamin musulunci ka zaga, zagi sarkin musulmi, zagi sarkin garin ku. Wai sai ka ji ana cewa ai labarin ya yi trending, ya yi trending. Za ka yi trending a wata jihar nan kuwa? Babu wanda ya ke ka, ba wanda ya ce maka ka yada labarin da cin zarafi ne, cin mutunci ne. Ba wanda ya ake ka sharing, ba wanda ya ake ka yada labarin da baka tabbatar da gaskiyarsa da sahihancinsa ba. Kawai ka gani shi ke nake ta sharing kana tura wa mutane, daidai yake da kaji ka faɗa. Idan ka karanta ka tura ya mafi hatsari, dan ma ku tuba qarra wa ma hufiza farra.
Na'am.
Abinda haddace shi kawai aka yi aka ba a rubuta ba zai wuce da wuri, amma abinda aka rubuta sai shekara 100 yana nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce kafa bil mar'i isman
Kadiba.
Kafa bil mar'i kadiban ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya isa ka zama shirgegen makareci duk abin da ka ji ka karar. In dai duk abin da ka ji za ka karar, to wannan kadai ya kai a baka award na katon makareci, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba kowane labari kika ji za ki je ki yada ba. In kin ji labari na sharri ba na alkhairi ba, kar ki gaya wa kowa, bashi nan. Idan ka ga rubutu an yi na sharri ba na alkhairi ba, kar ka yaɗa wa kowa, kar ka ce komai, bashi nan ya mutu natural death. Matuƙar ka yaɗa ka ba da gudunmuwa, Allah sai ya kama ka a ranar tashin alƙiyama. Shine ulaika allazina hadahumullah, waɗannan su ne Allah ya shirye da su. Wa ulaika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne ma'abuta hankali. Allahumma ja'alna min ulil albab.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu hankali. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tsananin sha'awar al'ummarsa ta karɓi addinin musulunci, yana son al'ummarsa ta shiryu, yana son al'ummarsa ta bi Allah. Wannan yasa wa'azi yake ba dare ba rana, musamman manya-manyan Makka, manya-manyan Makka ma musamman 'yan uwansa ya damu sosai, irin su Abu Lahabi, wani babban mai arziki kuma criminal, amma ɗan uwa ne da jini ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma bai san Allah, bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ƙaunar addinin musulunci. Ba abin da ya tsada a duniya kamar Islam, ba abin da bai so ya ji kamar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matarsa ita ma haka take, ba ta san Allah, ba ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta san Alqur'ani mai girma, ba ta san sahabban manzon Allah, ba ta san musulunci.
Sallallahu alaihi
Haka take. Ummu Jamil kenan. Irin su Walid ibn Utba, wannan sa manzon Allah ya damu a ce wa'annan manya su musulunta. To kuma Allah ya riga ce ‘yan wuta ne. Akwai mai musulunta da ɗan wuta? Babu iya musulunta da shi. Har sai da aka yi lokacin da Abu Lahab Allah da kansa ya saukar da aya tun daga nan duniya ya ce mashi ɗan wuta ne kawai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Malamai suka ce akwai mu'jiza ta Qur'ani a nan
Na'am.
da take tabbatar da annabcin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shi da matar tasa duka suna da rai, amma Allah ya ce halakakku ne kuma sai sun shiga jahannama. Ma'anar wannan, Allah ya ce har su mutu ba za su musulunta ba.
Na'am.
Shi ne ma'anar. Da za su yi karyata Qur'ani ba sai su musulunta ba?
Wallahi.
Idan sun ga musulunta, sun karyata Qur'ani ko ba su karyata Qur'ani ba? To Allah ya riga ya ce ƴan wuta ne, ba za su musulunta ba, ba su yi karyata Qur'ani. Haka suke ta zama a ƴan wutarsa tun daga nan duniya har zuwa ranar da suka mutu kuma suka wuce wutar. Wanda yake tabbatar da Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ta fama ya za a yi waɗannan mutane su musulunta, sai Allah ya sauka masa da wannan aya domin ya sassauta mishi.
Na'am.
Allah ya ce afaman haqqa alaihi kalimatul azab, yanzu wannan wanda kalmar azaba ta riga ta tabbata a kan shi, shi kake so ya musulunta? Shi kake famar yi wa wa'azi? Shi kake so ya gyaru? A'a. Afa anta tunqizu man fin nar? Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu kai zaka iya ciro wanda ke cikin wuta ne?
Allahu akbar.
Wanda Allah riga ya hukunta da wutar jahannama ne, ya zaka kai ya tsamo shi? Kwatar da hankalinka, Allah ya riga ya gama hukunci. Kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansu. Ba mai iya tsamo su, ba mai iya ceto sai sun tafi wutar jahannama. Allahu akbar. Wayannan mutane ba suna duniya Allah yake wannan magana, kuma abin da Allah ya faɗa haka ya tabbata. Wallahi dole ka yarda Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da raba.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Aljannatu darajat wan naru darakat.
Na'am.
Ita aljanna benaye ne, upstairs. Ita kuma wutar jahannama ita kuma downstairs, ita kuma gidan ƙasa ne. Shi ne bambanci tsakanin aljanna da me? Da wutar jahannama. Sai Allah ce lakinin ladina taqaw rabbahum, sai dai waɗannan waɗanda suka ji tsoron Ubangiji su suka kiyaye dokokin Allah, suka zama masu takawa. Eh, sai Allah ya ce me?
Lahum ghurafun.
Allah ya ce lahum gurafun, suna da benaye inji Allah. Lahum Gurafun, suna da benaye.
Ghurafun. Ghuraf.
Benayen ma min fawqiha gurafun, saman benayen ma wasu benayen ne. Allah ya ce mabniya, ginannu in ji Allah madaukin sarki. Malamai suka ce an gina su da tubalin zinari da tubalin lu'lu'u aka gina aljanna, tubalin zinari da tubalin azurfa, linnatun min zahabin wa linnatun min fidda, da shi aka gina aljanna. Ba da block na siminti ko na yashi ba ne, a block na gold. Wannan gold ɗin da kike ta rigima za ki samu ki dan ɓantaro ki makala a kunni, da shi aka gina gidanki na aljanna. Nan duniya kuma dan ɓantaro aka auna ana waye gram 120. Me gram 120? Ana miki magana ana gina gida da zinari, kina magana gram. Sannan gwal ɗin ba ɗan Saudiya ko ɗan Dubai ko ɗan Bahrain ko ɗan gwal irin na aljanna, da shi aka gina gida.
Kuma gidan bene. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce fi jannatin hal ataka hadithul gashiya.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Ta zo. Bayan Allah ya gama ambatar ‘yan wuta, sai ya ce wujuhun yawma idin Na'ima.
ناعمة.
Wasu fuskoki suna cikin ni'ima, inji Allah madaukin sarki. Kamar an tambayi Allah saboda me, Allah ya ce lisa'iha radiya, domin aikin da suka aikata yardaddun aiki ne, sunna suka yi ba bid'a suka yi ba, tauhidi suka riƙe ba shirka ba, shine lisa'iha radiya. Sai Allah ya ce fi jannatin, suna cikin wata irin aljanna aliya madaukakiya. Saboda fi jannatin, suna cikin aljanna madaukakiya, suna wato cikin benaye. Ana raba cikin suratul Furqan.
نعم.
In ka je can kusa da bakin boda, nan ma Allah madaukin sarki ya ƙara tabbatar mana da cewa
نعم. نعم. تبارك الذي ko yayi nisa Furqan. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. Yayi nisa ko?
To ba wallazi ne yaquluna rabbana sirif anna wallazi ne yaquluna rabbana hab lana min azwajina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها.
Allah ya sa muna ciki.
حسنت مستقرا ومقاما.
A wata ayar ya ce wahum fil ghurfati.
وهم في الغرفات آمنون.
A wannan aya da Allah ya karanta wani, Allah ya ce ulaika yujzuna al-ghurfata bima sabaru. Allah ya ambaci siffofi na mutanen kirki, siffofi na Ahlus sunna. Sai Allah ya ce ulaika yujzuna al-ghurfata, waɗannan su ne ake sakanka musu da benaye a ranar tashin alkiyama. A ina za a sakanka musu da benaye? A cikin aljanna.
نعم.
Allah ya ce bima sabaru, saboda hakurin da suka yi. Ba shiga aljanna sai an yi haƙuri. Yau ko azumin nan in baka haƙuri ba za ka iya ba, za ka iya ba. Yadda ake kwala rana a Abuja nan 42, ana magana temperature 42, idan ba kana da imani sahihi kai haƙuri ba, ba za ka iya ba. To balle ya ce ana kwala rana nan kuma ke saka hijabi ke taho tafsiri, sai kai haƙuri. In baka haƙuri ba za ka iya ba. Ko ana tsananin sanyi za ka tafi masallaci sallah asuba, sai kai haƙuri. Sai Allah ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sannan suna samun gaisuwa a cikin aljanna da aminci, inji Allah madaukakin sarki. A aya ta gaba da Allah ya karanta mana, Allah da ya ambaci mutanen kirki, sai Allah ya ce wa hum fil ghurfat, suna cikin benaye, aminun, suna cikin aminci, amintattu. Allah ka gafarta mana. Na'am. Idan muka dawo ayat da Allah ya karanta mana a cikin Zumar, Allah ya ce lakin allazina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun.
نعم. نعم.
To ba na abin ya tsaya ba, Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar. Sannan ƙoramai suna me? Suna gudana a ƙarƙashin wato aljanna. Akwai ƙorama ta zuma, akwai ƙorama ta ruwa, akwai ƙorama ta nono, eh?
Na'am.
Akwai ƙorama ta giya. Ƙur'ani ya faɗa suratu Muhammad.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Allah ya ce misalin aljanna nan da aka yi alƙawarin ta ga masu takawa, yaya take?
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Allah ya ce a cikinta akwai ƙorama ta ruwa, ruwan kuma da bai da zartsi, bai gurɓata, bai canjawa. Ruwan aljanna kenan. Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Akwai ƙorama ta nono, a wanda ɗanɗanonsa bai canja ba, irin na duniya ba. Yanzu a na duniya kika sayo nono mai garɗi ba tsami, amma kika rufe, aka rashin sa aka ɗauke wuta, da ya kai zuwa gobe ya zama sisi condemn. Ko ba zai canja ba? Zai canja. To na aljanna baya canjawa.
Na'am.
Sannan har yanzu nonon duniya yana da matsala. Qur'ani ya ce ya khruju min buduniha, abin da min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Nusqikum.
نسقيكم مما في بطونها من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allah ya ce a cikin dabbobi na ni'ima, shanu da raƙuma da awaki da tumaki, akwai aya.
Na'am.
Menene ayar? Allah ya ce nusqikum, muna shayar da ku, min buduniha, daga cikin su, min bayni farsin wa damin, tsakanin tumbi da jini, sai mu fidda wani sinadari. Menene sinadarin da muke fitarwa tsakanin tumbi da jini? Labanan, shine nono, khalisan, mai tsafta, sa'igan lisharibi, sannan mai daɗi wajen masu sha. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To amma dai daga ina yake fitowa nonon? Tsakanin tumbi da jini ko?
Na'am.
Tumbi ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne?
Ƙazanta ne.
Jini ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne?
Ƙazanta ne.
Kenan tsakanin ƙazanta guda biyu nono yake fitowa. An gane karatu?
Na'am.
To na lahira dan kai samu wannan matsalar, shi yasa ba jikin saniya ake tatsowa ba, dan kare zama mai da farsin wadame, ƙorama ce sai dai ka ɗiba ka sha.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce mai gaba.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Sannan akwai ƙoramu, in ji Allah maɗaukakin sarki, na giya. Giya ƙorama guda ce aljanna, sai dai kan fata ka sha.
Na'am.
Dan giya ka tuba, kamar ka je aljanna kai ta kwankwada. Duk wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba. Ya Allah ka shaida mu haƙura da duniya, amma ta lahira sai abin da bita ta nuna.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. To amma akwai bambanci tsakanin giyar lahira da ta duniya.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Kayi mai sanar gurin Allah rama ya ce lazzatin lisharibina.
Na'am.
Ita giyar lahira daɗin tsiya take da shi idan za a sha. Ita giyar duniya fa ba daɗi take da shi kamar juice ba, ba daɗi take da shi ba, ita bala'i ce. Duk wanda ya sha giyar duniya ba yana sha da daɗi ba ne. Ga tsami, ga haƙuri, ga karta, ga makaki, ga hamami, bala'i. Na gaya muku akwai yadda idan aka buɗe ta put, sai wuta ta kama a bakin kwalbar, sai an jira wutar ta mutu kamin a fada zubawa a kofi. Kuma da adam ne zai sha a cikin shi. Kuma giya Gwargwadon daɗewarta shi ne tsadarta. Shi yasa za ka samu akwai giya mai 20 years maturity. An yi giya shekara 20 da suka wuce aka aje ta, ba za a sai da ita ba sai bayan shekara 20. Sai bana. Tun shekara 20 take a ci. Akwai mai 30 years maturity. Shekara 30 da yinta. Aka aje, aka bata ta tsumu, ta tsumu, ta jiku, ta tsumu na tsawon shekara 30. Kai yanzu wannan sai an ce ma musifa ce? Sannan sai bana a zo a lancin ɗinta. Ita ce wacce manya suke sha. Sai sa in suka sha suka bugu, kowa ma za su iya cewa kamo shi a yanka, ba abin da ya dame su. Kowa ma za su isa wa kashi, ba abin da ya dame su. Kaga mutum yana zara ido kamar zai tara duniya shekarai. Ya sha tsohon giya mai shekara 30. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu. To ba daɗi take da shi ba, musifa ce. Ta sa ka ciwon kai, ta sa ka jiri, ta sa ka tangaɗi, wanda giyar lahira duk ba ta da wannan.
Na'am.
Bayan wannan akwai wata ƙoramar har yanzu.
وأنهار من عسل مصفى.
Allah ya ce akwai kuma ƙorama ta zuma, zuma tsaftatacciya, tatacciya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Zuma ko ba irin ta duniya ba, saboda ta duniya tana da matsala. Wani ƙwaro ne zai je breakfast, ya lunch, ya dinner, sai ya samu wani wuri sai ya kashi ko?
Na'am.
Ko kuma sai ku zo ku wanke kwano, ku ɗebo kashin ku zuba, ku sake wanke cokali ku saka a ciki. Kuna sha kuna santi wai farar saƙa ce. Ba wani farar saƙa, kashin ƙwaro ne kuke sha.
Farin kashi kenan.
Ba wani kashin ƙwaro ne kuke sha. Amma a ta muzure ana tada ƙura. To ta lahira dan kar ta samu wannan naƙasu, shi yasa ta zama me? Ta zama ƙorama ce.
Na'am, okay.
Ƙorama ce ake ɗiban wannan zuma ana sha. Sai sa Allah ce lakin allazina taqaw rabbahum Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar.
lahum ghuraf.
Sai Allah ya ce wa'ada Allah.
Na'am.
Wannan alƙawari ne Allah ya musu. La yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Allah ka sa muna cikin wanda aka yi wannan alƙawari, Allah ka cika mana.
Amin.
Allah ka sa muna cikin masu hawa benaye a cikin aljanna. Waɗannan ƙoramai suna gudana a ƙarƙashi. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض.
Na'am.
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Allah rama mai mata mana wannan aya.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض.
Allahu akbar.
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا.
Allahu akbar.
فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Allah mun gode maka da ka ba mu alqur'ani mai girma. Ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce alam tara, shin ba ku gani ba ne, anna Allah, lalle Allah, anzala minas sama'i ma'an, ya sauko da ruwa daga sama. Wa ya sauko da ruwa daga sama?
Allah.
Allah. Duk duniya an yi ittifaqi. Gwamnatin Najeriya da musulmansu da kiristocinsu da maguzawansu dukkansu sun yadda ba gwamnatin Najeriya ne ke saukar da ruwan sama ba, ba Majalisar Ɗinkin Duniya ce ke saukar da ruwan sama ba, Wa ke saukar da ruwan sama? Allah. Duk zafin nan da ake yi, in Allah ya ga dama sai ya turo ruwan sama a zubo da sama da lita tiriliyan, zafin nan sai ya mutu. Yau sai ka rufu kamin ke bacci. Ku gaya min duk duniya banda Allah waye sai wannan? Wallahi babu wanda ya sai. Da aka ce ya saukar da ruwa daga sama, ba wai daga sama ta ɗaya ake saukarwa ba, daga gajimare ne, bai da nisa tsakaninsa da ku. Amma tun da gajimaren sama da ku yake, sai aka ce an saukar da ruwan daga ina? Daga sama aka sauko da ruwan. Da Allah ya ga dama da ba daga sama za a sauko da shi ba, daga ƙasa za a bulbulo da shi. Amma Allah saboda tausayi ne nashi sai ya ce a sauko da ruwan daga ina? Daga sama. Me yasa? Idan za a sauko da shi daga sama za ku samu control. Eh? Kana iya daga lema ko? Inda ƙasa yake bulbulowa me za ka daga? In ana kwala ruwan kana iya shigowa cikin ɗaki nan ka fake ko? Idan daga ƙasa ruwan yake tsartuwa yana wa sama, wani ɗaki za ka shiga ka fake? Ba inda za ka shiga. Kenan da ruwan daga ƙasa ake yin shi zai cutar da al'umma, za ta wahala. Saboda tausayin Allah sai ce a zubo da ruwan daga sama. Yadda in ruwan ya dame ka za ka iya shiga ɗaki, za ka iya ɗaga lema, za ka iya ɗaga kabido, za ka shiga kanofi, za ka iya samun hanyar da za ka samu sauƙi. Wannan ma wata ni'ima ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Shi ne alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a. Da ruwan nan ya sauko, fasalakahu ay fa adkhalahu fil ard. Sai Allah ya shigar da ruwan cikin ina? Za a maka ruwa kamin an jima ka da ruwan ka rasa inda yake. Da ruwa kuma ko ina yana gudu. Wani ya gangara ya bi korama, wani ya shige cikin ina? Cikin ƙasa. Ita ba korama duka a ƙasa take. Shine fasalakahu ay fa adkhalahu fil ard. Wannan ruwan da aka shigar da shi a cikin ƙasa shine zaka ga ya zama yanabi'a. Menene yanabi'a? Jami'i da yambu. Menene yambu? Shine ainul ma, idan ruwa ke bulbulowa daga ƙasa. Idan kuka tura rijiya sai ka ga idanun ruwa yana bulbulo da ruwa a cikin rijiya. Wannan ruwan da Allah ya sako daga sama ne ya shiga cikin ƙasa.
Na'am.
Idan za ku yi noman rani, za a tona bohol bohol da za a yi bayi, ko a yi kadarko da za a yi bayi. Wannan idanuwan ruwan da suke bulbulowa daga ƙasa wanda ake amfani da su, wannan ruwan ne da Allah ya yi daga sama aka sauko da shi ƙasa, ya shiga cikin ƙasa, aka taskance shi a cikin ƙasa, shi ne kuma wanda za ku yi amfani da shi. In banda Allah wane ne yake da irin wannan tsari? Shi ne fasalakahu yanabi'a fil ard. Allah ya ce thumma yukhriju bihi zar'an. Sai Allah ya amfani da wannan ruwan har yanzu sai fidda tsirrai. Yanzu da kana tafiya za ka ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, in ba inda ake ban ruwa ba. A?
Na'am.
Da Allah ya saukar da ruwan sama mai ƙarfi, sai ciyawa ta dinga fitowa daga ƙasa, tsirrai su dinga fitowa, sabuwar duniya ta fito kenan. Tsirran da ke fitowa da Allah ce mukhtalifan alwanuhu, launin su iri-iri. A? Wani kore shar, wani yellow, wani green, amma ya ɗan haɗu da wani, ga su nan iri-iri. Shi da mukhtalifan alwanuhu.
Na'am.
Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana ci gaba da tafiya. Allah ke thumma yahiju. Daga nan kuma idan rani ya zo sai kaga ta fara bushewa. Tana fara bushewa, fatarahu musfarran, sai ga ya koma mai yellow, ya fara bushewa kenan. Sun mai ji arhu hudama, ƙarshe kuma sai a mai da shi karmami. Yanzu kuma sai dai ya shiga cikin sahun takin da za a tsirar da ciyawar gaba. Allah bai iko. Sai Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi ga suwa ana rama?
Dhikra.
Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la zikra.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la zikra, akwai wa'azi, ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Wannan wa'azi ne, amma ga kowa da kowa? A li'ulil albab, sai ga masu hankali. Ya za wannan ya zama wa'azi ga mai hankali? Bari ku ji wa'azin. Ai Allah ya ba mu misali ne da ciyawa, ko? To yadda kuka ga misali da ciyawa din da haka dan adam yake. Kamin a haifi dan adam sai an samu me? Sai an samu mace da wa? Da namiji kamin a haifo shi. Yadda ake zubo ruwa daga sama, haka namiji zai zubo ruwansa. Yadda ruwan yake shiga cikin ƙasa, haka zai shiga cikin jikin matar, ko? Yadda ƙasa za ta kumbura idan ruwan ya shiga, ita ma matar haka za ta yi me? Za ta ɗau ciki ta kumbura. Yadda ƙasar za ta tsage tsiro ya fito, haka ita ma matar mahaifarta za ta tsage tsiro ya fito. A haifi wa kenan? A haifi jariri, ko? Yadda ciyawa da take fitowa mukhtalifun alwanuhu, laununukan ta daban-daban, shi ma waɗannan jarirai da suke zuwa, ko? Wani fari, wani baki, wani wankan tarwaɗa, har da wankan kwado, ba irin wanda babu. Eh, wani gajere, wani dogo, duka mukhtalifun alwanuhu.
Na'am.
Ya yi daidai ko bai daidai ba?
Ya yi daidai.
Na'am. Yadda ciyawa nan za ta yi ta girma, ta ta girma, haka wannan jariri zai ta me? Zai ta girma, zai ta girma. Sai a je lokacin da ciyawar nan za ta fara bushewa, ta fara canza kala, shi ma wannan jaririn sai tsufa ya fara samun shi, sai fara me? Sai fara bushewa, sai fara me?
Canza kala.
Sai fara canza kala, ko?
Na'am.
Da san da yake saurayi kyakkyawa, da shi ake bada misali. Yanzu ba, yanzu ya tsufa, kamanninsa duka sun canja, kamar ba shi ba. Da san da take budurwa kyakkyawa, da ita ake bada misali, ko? San kowa kin wanda ya rasa. Yanzu ba, yanzu wa shamsu wa duhaha sun bugi kanta sosai. An gane wannan?
Na'am.
In ta daga hannunta za a ga jijiyoyi kamar wani electrician mata external wiring. Da in ta wuce kan hanya, ɗan a daidaita sahu da yan acaba sai a rinka karo. Amma yanzu sai da ce ke kauce kar mu ture ki, ba wanda hankali sai ke kanta.
Gaskiya ne.
Ƙarya nake? Abin da ke faruwa kenan. Saurayin nan da za a iya tana hanya, ba kowa sai wuce ba. Yanzu ya gan shi ya zo bakin hanya, ya tsufa da sanda, jikin na rawa, yana so ya tsallaka lambatu, ya gagara tsallakawa. Ana ba matsaya mu taimaka maka kar ka fada. Sai a zo a kama shi, ai me, a tsallakar da shi lambatu. Sun mai hizu kenan.
Allahu akbar.
Eh, ya kai sun mai hizu. Yadda da ƙarshe wannan ciyawa za ta zama karmami, a ɗauka a kai juji, haka shi ma wannan bayan ya gama koɗewa ya bushe, ko?
Na'am.
Kaga kwankwasarsa kamar an kasa shana aka sa za ta kama, saboda tsabar yadda ya koɗe. Sai a gaga shi ma sai ya mutu, sai a ɗauka a kai na a kai makabarta. Ashe yadda process na ciyawar nan yake, haka process na ɗan adam yake.
Allahu akbar.
Shi yasa da Allah ya faɗa mana process na haihuwar ciyawa da girmanta da yadda take expiring, sai bai gaya maka ɗan adam ba. Amma shi wa ɗan adam haka ake haihu shi, ya girma, ya kai lokacin da zai expiring. Yadda ciyawar da akwai sanda take buƙatar ruwa da taki, shi ma ɗan adam akwai sanda yake buƙatar mai ruwa da taki, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar abinci. Idan shekaru suka tura, wannan ciyawar ruwa da taki bai mata amfani don ta yi expiring. Shi ma akwai sanda zai kai da kuɗin da abincin bai masa mai, bai mashi amfani. Za ka ga bai iya kwana akan gado, an ka masa gado daga toki sai dai kalla, ba zai iya kwana a kai ba, in ya kwana zai kumbura. Ga katifa mai sifirin, ba zai iya kwana a kai ba, sai dai kwanta a ina? Ya fi so ya kwanta a ƙasa, ko ɗaki mai iya condition da an kunna ya fara tare ce a kashe da Allah, bai da buƙata. In an kawo ruwa mai sanyi daga fridge, ina ne ina shan wannan ruwa, idan ya sha sai a wuce da shi asibiti. In an kawo farfesun kaza, zai iya ci? Ba zai iya ci ba. Shi ya fi so a kawo masa dafaffen rogo da ya zogale zogale haka wacce ba mata overdose na karago ba. To shi daidai da shi kenan, ganye ganye shi kenan, ya zama arnabu.
Allahu akbar.
Ko ba shi ne bare?
Shi ɗin ne ko?
Ƙwarai.
In an kawo mota ta jin daɗi ba zai iya shiga ba. Ga kuɗin, bai iya zuwa Makka, bai iya zuwa umra, balle a je London ko a je Ingila. Yana nan zaune har aka lokacin da ba a yi komai da shi, ya yi expiring.
Allahu
Za a aure da jika sai ba a shawartarsa, dan bai san me zai ce ba. Wata rana ana aure da jika ta sai ya yi aka da a ce ana aure a ce haba ba ban gane ba, Larai dai gidan Hajiya Sahura. Wace ce Hajiya Sahura? Ya ce shekaru biri sai dai ba abin da yake.
Sami kyakkyawa.
Har a kai lokacin da zai mutu shi kenan. Wannan fa Allah bai kashe ka ba, bai haɗa, ya baka dukiyar, ya baka jin daɗi, ya baka komi, ya baka tsawon rayuwa yadda zaka kare kenan. Me kake zama da in ba samu wannan ba? Kai, Allahumma la Aisha illa al-akhirah. Ya Allah, ba wata rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Wannan rayuwar ta duniya shirme ce. Shi yasa da Allah ya faɗi wannan process din sai ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan la zikira, akwai wa'azi inji Allah. Akwai wa'azi ko babu?
Akwai.
Akwai wa'azi. Amma ba kowa ke gane akwai wa'azi a ciki ba. Sai Allah ya ce li ulil albab, ga mabuta hankali. Allah ka sa mu na cikin mabuta hankali.
Amin.
Kamar yadda muka ambata, gobe Juma'a ba za a yi karatu ba, sai wace rana? Sai ranar Asabar in Allah madaukin sarki ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ‘yan uwa, ku taho dan ga abun nema, babban abun buri gun duka al'umma, kowa ya haddace Alƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ma'ahad Abu Yasir tayo shiri sabo, hadda da tajwidi, mai binsa zai sharɓo romo da lada daga Subhana mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin waɗanda yake karɓa ayyukansu, ya samu ikhlasi cikin abin da muke yi, ya nesanta mu daga dukkanin wa'annan abu na riya, na neman suna, na neman tara abin duniya. Allah subhanahu wataala ya muke roƙo ya mana jagora akan duk abin da muke, sa hannu ya dafa mana cikin duk abin da muke yi. Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana niyyar mu. Muna miƙa godiya ta musamman ga bayan Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda ya zaɓa da suka yarda da su, suka yarda da su amince da mu, suke ba da gudunmawar dukiyarsu don su taimaka wannan tafiya. Don haka duk wanda ya samu kansa cikin waɗanda yake ba da taimako, ko mun kankantarsa, mai ₦1, mai ₦10, mai dala 1, mai dala 10, ko nawa kake bayarwa, da kaɗan da da yawa, to ka sani cewa zaɓi ne daga cikin zaɓin da Allah ya yi wasu bayansa, ya sa har ka amince ka yadda ka ba da wannan gudunmawar. Kuma muna roƙonku da ku zama masu yi mana kyakkyawan zato cewa ba mu da buri da ya wuce ya zame mu kawo canji a cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata al'umma da kan wani abu da suke kai har sai su san canza wa kawunan su. Da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa mun yarda cewa Allah ba zai sako mala'iku don su kawo wannan canji ba, mu ne dai wanda za mu canza.